أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين، فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون، فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم، ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين، فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل
إنهم كانوا قوما فاسقين.
الله أكبر.
To, ci gaba da ƙissa ta annabawa kamar irin yadda aka ɗauko. Mun ji Annabi Ibrahim alaihi salam, mun ji ta Annabi Lut alaihi salam da shi da mutanensa, kuma yanzu za mu ji ƙaran sauran annabawa. Duk dai wannan abin da yake nunawa shine ana baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙuri cewar kafin shi Allah subhanahu wata'ala ya aiki annabawa zuwa ga mutanensu, sun ƙaryata annabawan nasu, kuma Allah ya halakar da su. Saboda haka kada ya damu don saboda nasa mutanen sun ƙaryata shi, su ma abin da ya sami waɗancan shi zai same su. Saboda aya ta kusa da ƙarshe a wannan sura tana cewa fa inna lillazina zalamu zanuban min zanubi ashabihim fala yasta'jilun. Waɗanda suka yi zalunci aka aika musu annabi suka ƙaryata, ko kuma suka ji saƙon Allah ko ba daga wajen annabawan ba ne amma suka ƙaryata, to zanuban misal zanu, su ma suna da kwatankwacin rabo na azaba kwatankwacin na waɗancan waɗanda suka gabata ɗin. Ɗan annabi Adam na farko da ya kisan kai, to har yanzu duk wanda ya kashe kai ɗin kuma sai an ɗauki zunubin an jibga masa shi ma, kuma shi ma sai an ba shi zunubi irin na ɗan annabi Adam da ya kashe ɗan uwansa. Ba wai sai zamanin da annabin yi wa mutanen wa'azi suka ƙaryata shi sannan ake halakarwa ba. A'a, duk wanda ya zo shi ma ya ƙaryata, ko da annabi a zamanin ko babu, Azabar da aka yi waɗancan a zamanin annabin, to ita ce za a yi musu. To waɗannan ayoyi ya fara da kissar Annabi Musa da Fir'aun. Wa fi Musa, a cikin lamarin Annabi Musa, wato fi Musa izar sallahu ila Fir'auna bi sultanin mubin. Wato a cikin kissar Annabi Musa da Fir'auna shi ma akwai aya wacce take tabbatarwa da ƙudurar Allah, wacce masu hankali ko masu tsoron Allah za su koyi abubuwa, darussa a ciki. An ce wa fi ɗin nan adafi ne akan wata rakana fiha ayatan bayyanatin lillazina yakafuna al'azab al'alim. Mun bar ayoyi bayyanannu ga waɗanda suke jin tsoron azabar Allah. Wani sun ce a'a, adafi ne akan koma can baya, wa fi anfusikum, ko kuma wa fil ardi ayatul lil muqini. Tun daga na aka fara wafi wafi wafi. To amma wasu malamai sun ce ya yi nisa a ce za a ɗafa, za a yi wannan adafi akan wancan tun daga na kusa-kusa. Walaƙad tarakna fiha ayatan bayyinatan, ya haƙiƙa mun bar aya a garin Annabi Ludu. Akwai aya, akwai alama da muka bari waɗanda idan sun zo sun gani, masu tsoron Allah, wannan zai zame musu izina su ƙara jin tsoron Allah. Waɗanda ya kasance kuma suke tsaka da irin wannan aiki ko suke nufin za su yi wannan aiki na luwaɗi irin na mutanen Annabi Ludu, to wannan ya zame musu izina. In sun ci gaba, to kuma wannan ruwansu, in sun tuba, wannan shi ya fi musu. To haka nan ma Annabi Musa shi ma akwai abin da za a koya daga tasu kissar. Iza arsalnahu, lokacin da muka aike shi, shi Annabi Musa, ila Fir'auna, zuwa Fir'auna, bi sultani mubi, da hujja wacce take mabayyaniya. Shine wa'annan mu'ujizoji tisa ayatin. Akwai mu'ujizoji wato guda tara ne, tisa ayatin, wanda Allah Ta'ala ya baiwa Annabi Musa. Ciki akwai hannu, akwai sanda, wanda idan ya jefa shi ya zama maciji, hannu kuma idan ya sa a cikin hamatarsa ya fitar, a gan shi fari fat, ya fi wata haske. Shi ko Fir'auna shine wanda ya yi taurin kai, bai tsaya a kafircin kawai ba, bai tsaya a kin Allah kawai ba, har ma ya yi da'awar rububiya, ya ce shi ne ana rabbukum, ni ne Ubangijinku. Bai ma tsaya na al'a'ala ne, shi ne Ubangiji wanda ma ya fi Allah ɗin, wanda Annabi Musa yake kiransa zuwa gare shi, to shi ya fi. Akwai wanda yake cewa ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin gairi, ya jama'a, ni ban san wani Ubangiji da kuke da shi ba in ba ni ba. Wa nada Fir'auna fi qaumi, Fir'auna ya kira da ƙarfi a cikin mutanensa, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. To duk irin wannan shi ba ya tsaya ma a rububiyar ba, ya tsaya wato amma kafirci ba, ya ƙara da wani tamardanci da inadi da wucewa gona da iri da zalunci da kashe-kashe wanda ya ta yi a zamaninsa. Dukkan Matar da ta haihu, in mace ce, wannan ɗan yar ta tsira, amma in namiji ne sai a kashe. Ya su hayi nisa'ahu wa yuzabbihu abana'ahu, yake kuma yanka 'ya'ya maza. Amma a wannan halin kuma aka haifi namijin, kuma saboda Allah ta'ala ya nuna masa cewa ya fi shi, kuma namijin shi ya rene shi da kansa, inda ba don shi ba da ya mutu shi Fir'auna. To duk akwai izina akan irin wannan. Fatawalla bi rukunihi, wato sai ya juya ya ƙi karɓar wannan saƙo, bi rukunihi, da shi da rundunarsa duka, duk jama'arsa shi gaba ɗaya bisi imani da Annabi Musa. Fama amana Musa illa zuriyatun min qaumihi, ba wanda yi imani da Annabi Musa in banda yan wa'insu mutane daga cikin mutanensa, yan uwansa. Saboda me? Saboda ala khawfin min Fir'auna, saboda suna jin tsoron Fir'auna, shi yasa ba su musulunta ba. Wa mala'ahu, da kuma wa mala'ihi, da kuma mutanen nasa, saboda an yi fitina sai mai raɗaɗi a ciki. Sakaraha alaihim sab'a layalin wa samani da ayyamin husuma, kwana 10 da wuni 8, haka aka yi ana yi musu wannan iska, iskar azaba, sai da suka zama babu su. Ita yadda aikin wannan iska yake ko fawata shine mata zaru min shay'in atat alaihi, ba ta barin komai kankantar abu atat alaihi wanda ya zama ta biyo ta kansa, illa ja'alatu karramin, sai ta mai da shi da digagge kaman gari. To haka take ita. To amma fa tana da hankali da lura, mai linzami ce. A jikinta akwai kwakwalwar da za ta iya ganewa wannan aka ce mai da shi ɗin karramim, amma ba a ce wannan ba. In dai irin wanda aka umarce ta ne, tuku sai ta mai da shi karrami. Amma ta zo kan mumini, to shi kuma sai ta bashi, sai ta dawo kamar air condition a wajensa, ta zama mai sanyi. Ana ce ta rihar dabur ko rihar janub, duk ana kiranta da haka, ko kuma nakaba. Akwai wata kalmar turanci ko degenerating, wanda idan ta zo duk abin duk wata masifa ce wacce ya kasance ita kuma idan ta zo ba ta barin komai, kaman a tsunami ɗin nan da aka taɓa yi, ita ma an ba ta wannan suna na kafa. Kamar abin da ya faru ga Falisɗinawa, duk shekara sukan yi biki na tunawa da Nakaba ɗin, saboda akwai wata shekara wacce aka yi musu kisa na ƙara dangi. To duk wani bala'i ko girgizar ƙasa, shi ma wannan Nakaba ne. To wannan shine fassarar irin wannan iska ɗin ta mutanen Annabi Hudu. To babu shakka akwai alama ta ƙudurar Allah, wanda ya kasance ya yi imani da Allah ya ƙara imani in ya ga irin wannan, kuma ya ƙara jin tsoron Allah. Wanda kuma bai ba, to shi kenan a yanzu in bai ba an fita an dai nuna masa waɗanda suka yi aiki iri kaza ga irin abin da Allah ta'ala ya musu. Wa fi samuda, haka nan ma a cikin kissar Samudawa, shi ma wani akwai wani abu da mai hankali mai tsoron Allah zai koya a ciki.
Zai ƙila lahum, yayin da aka ce da su ko tamatta'u, ku ɗan ji daɗi hatta hin. Su ne abin nan samuda fa a ƙaruha fa aka zahumul azab a can. Fa a ƙaruwa fa ƙala tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Suka soke taguwar. Shi ku Allah ce to shi kenan, ku ɗan ji daɗi na kwana 3. Wajen za ga cewa akwai dama Allah ta'ala ya ƙaddaro ajalinsu ya zo ƙarshe, to sai suka rage da kwana 3 suka soke taguwa. Saboda haka to shi kenan yanzu a ba su notice. Ba wanda in zai mutu a ba shi notice. Aka ba su notice, to shi kenan yanzu nan da kwana 3, kwana 3 na yi za a halakar da ku. Saboda haka in kuna da wani abun ku je ku yi wanda zai gyara abin da zai gyara. In wasiya ma za ka yi wa za ka yi wasiyar da kai da wanda za ka yi wasiyar gaba ɗaya. In dukiya ce da kai da dukiyar za ku tafi. So za ka cewa a irin wannan ba zancen ganima ce, mutanen ne ake halakar da su gaba ke ɗaya. Ganiman nan Allah ta'ala bai halatta kowa ganima ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk sauran annaba sai dai a kashe mutanen da abin da suke da shi gaba ɗaya. To saboda haka suka zauna kwana 3. To kai wanda aka ce kana waiting trial, kana waiting cewa za a kashe ka, ai ma ba za ka samu damar yin wani abu. To ai ko ruwa ba za ka sha ba, ko abu ne za ka sha. To amma dai haka kai din kwana 3, bayan kwana 3 shikenan Allah ta'ala kuma ya aiko da wannan masifa, wannan azaba da ta zo ta kashe su, kamar yadda za mu gani cewa fa masu dawo min kiyam ba su iya tashi ba, ba sabo fi darin jasimi suka zama duk a duddurkushe, ba su iya tashi ba. Tamatta'u, ku ɗan ji daɗi a gidajenku zuwa wani lokaci a tahiyin, shine kwana 3. Wato annan rabbihim, sun yi girman kai ga lamarin ubangijinsu. Taguwa ce, ku ku ɗebi ruwa yau, ita kuma ta sha gobe. Ranar da za ta sha ba za ku ɗiba ba, ranar da za ku ɗiba ba ta sha ba. Amma ina fanadau sahibahu, sai suka kira wani kuddaru mutuminsu, fata'ata fata'a da ko fa'akar, ya zo ya soke taguwar, ya kashe ta. Fa aka zahumul azab. To shine sai Allah ta'ala ya riƙe su da wannan azaba. Fa aka zata kuma sa'iqatu, to sai sa'iqa tsawa sai ta kama su, aka daka musu tsawa ga baki ɗaya, duk sai suka mutu a diddurkushe kuma. Shine fa asabuhu fi darihim jasimin ko kuwa wa fi samuda idh qila lahum tamattu hatta hin wa ataw an narmi wa qalu wa ataw an amr rabbihim fa kazarhum sa'iqatu wa hum yanzurun. Suna kallo har tsawar ta zo ta sami, dan su ai dama cewa kaje su yi su jira kwana 3 idan su bi kirikiri, wannan tsawar ta zo musu. Kuma fa masa tsawo min qiyam, ba su iya tsayawa ba, duk suna da durkushe. Kuma kanu mun tasiri, kuma ba samu wanda zai taimake su, su ba su iya kare kansu a wannan kwana ukun da ba su iya yin wani mitin, wata shawara ba.
Tunda an riga an zartar, ba kamar mutanen Annabi Yunusa ba ne. An sanar da su da za a yi azabar saura kwana kaza, Allah ya ba su basira, suka yi mitin, suka ce kai jama'a, annabi fa bai taɓa yin alkawari za a yi azaba ba a yi ba. Kun ga tun wuri mu yi wa kanmu kiyamun laili, mu je mu samu bawan Allah nan mu ce da shi mun tuba. Shikenan suka hahaɗa dukkaninsu kawai. Shi kuma annabi a Yunusa ranar ta zo, ya dubi sama, ya dubi kaza, ya ga ba ya ba wani dugu-dugu, lokaci kuma yayi. To da ya ga haka shi ma sai ce kai, mutanen dama sun ce makareci ne, to yanzu haka in ba a yi sa ba shi kenan azaban nan ba za a yi ba, shi kenan ta tabbata makareci ne. Sai ya gudu, su kuma suka zo ba su same shi ba. To shine wannan aka sa shi kuma a cikin wannan kifin. Falawla kana qaryatun amanat fa nafa imanuha, ai ba wata alƙarya wacce Allah ta'ala ya ce zai mata azaba amma ba a yi azabar ba aka fasa, illa qauma Yunus, sai mutanen annabi Yunus, lamma amanu, sanda suka yi imani, kashafna anhumul azaba, sai muka yaye musu azabar fil hayati dunya wa mata'anahum ilahi, muka jiyar da su daɗi har zuwa kuma ƙarshen ransu. Fa nabazna bil ayi wa huwa wa ambata bi shay'in min kai wa arsalna ila mi'ati alfin aw yazun fa amanu wa mata'anahum ilahin. Duk dai magana ita ce. Wa qauma Nuhin, to a cikin maganar su ma annabi Nuhu, idan aka ce adafi ne a can, to an ce wa qaumi Nuhin, to shine yake tafiya tare da su ma a mutanen annabi Nuhu akwai aya. Idan an ce kuma wa qaumi Nuhin, to uzugur har yanzu kuma ya rasula ka ambata musu zancen annabi Nuhu shi ma. Wa qaumu Nuhin kuma sai ya zama kamar mubtada ne. Wa qaumi Nuhin shine ifi tafiya da sauran kissoshi din. Wa qaumu Nuhin kuma shine abin da aka fi karantawa, wato mutane da yawa masu ruwayoyi na ƙira'a to sun fi tafiya akan wa ƙauma. Ka ambata musu labarin annabi Nuhu, shi ma akwai irin wannan abin izina a ce, amma shi kafin duk waɗannan ne, don shi annabi Nuhu shine da annabi mursali na farko. To saboda haka inda mun kanu kauman fasiki ne ko, don sun kasance mutane ne fasikai. Shi ma ya kira su, ya kira su fiye da shekarun da waɗancan suka yi. Shi shekara 1000 yayi babu 50 yana fa mursali, ba wai shekarun haihuwarsa ko bayan an halakar da su wayannan shekarun kuma da ya daga baya, wayannan dai da yana wa'azin nan wanda akwai su. Kuma sotu Hudun ta kawo cikakkiyar kissa, wanda wayannan kissoshin duk akwai su a sotu Hudun din, sai dai a can an yi su da faɗi ba kaman a nan ba. Duk da haka nan ɗin kuma sun fi waɗanda suka gabata a surar Ƙaf faɗi. Na'am.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن
ذكرى تنفع المؤمنين. Was-sama'a, ita kuma sama, wannan adafi ne kan wa qauma Nuhi. Ita ma saman idan aka dube ta za a ga akwai abin izina da za a gani. Ba a taɓa ji da ta faɗo ko wani guri ya yanko ko ka ɗau kai ka gano wata tsaga, wani abu dai da za a ce dai bai yiwu ba a sama, banda taurari da kayan ƙawa da ƙyalƙyali da Allah Ta'ala ya yi mata. Daga nan za ga ruwa yana zuwa, abubuwa ga su nan iri-iri. Banainaha, mun gina saman nan ne, mun ɗaga ta bi aid, wato da ƙarfi, saboda wa inna la musi'una, mu muna da iko, ji Allah Subhanahu wa ta'ala. Ta yanzu baka ji wani ya ce ya ɗanyi wani ɓangare na sama ba, ko taurarin nan da ake gani wani daga cikinsu nasa ne, sai dai yayi nasa wanda ake tauraron ɗan adam. In ka dube za ga ba shi da wani haske, za ga wani ɗan abu ne ko kaman babur ko kaman keke yana yawo. Shine ake amfani da irin su satellite ɗin nan suke harba abubuwa na saƙo, na rediyo ne, na talabijin ne, na wayoyin nan da muke amfani da su ne, duk su ne aka jefa su a sama. Su ma wa'annan taurarin na Allah ɗin da an san yadda za a sarrafa, da duk su za su yi wa'annan ayyuka. Mai yawa nan gaba za a sami ilimin da zai gano su. To, tun da ya ce wa ya khluqu ma la ta'lamu, ya halicci ma abin da ba ku sani ba. Wal arda madadnaha, ko? Ita kuma ƙasa, was-sama'a banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Ita kuma ƙasa muka shimfiɗa ta. A ganin idonka a shimfiɗe take, amma ilimi na yanzu da ilimi na da yana tabbatarwa cewa a dunkule take, kaman bal take. Girmanta ne ya sa muke gani kaman a shimfiɗe take, ba a ganewa. A tsakiyar saman take, ita bata je ƙasa ba, ita bata je sama ba, ita bata je ƙarshen kudu ko kuma ƙarshen arewa ba. Inda za ka yi ta hudawa, ka yi ta hudawa da sai ka ga ka ɓulla wani garin. An ce da za ka ta yin ƙasa, ka yi ta yin ƙasa daga nan Najeriya, to sai ka ɓulla wajen Venezuela, a ƙasar Amurka, irin ta abin nan. Can za ka ganka. Su ma kuma in suka hudo ta can suna yin ƙasa suna yi, sai su gansu a Najeriya. To haka abin yake. Fa ni'mal mahidun, wato ni'ima kan wata kalma ce ta yabo, kamar madalla da masu iya shimfiɗa, mu da muka shimfiɗa ƙasar nan. Ba a samu wani wanda ya iya kamar mu yadda muka yi ba. Wa min kullin khalaqna zawjayn. Dukkan halittar da na yi kuma khalaqna, mun halicce su ne zawjayn, wato biyu biyu, nau'i iri biyu. Kowanne biyu ne, wato kamar ka ce sama da ƙasa, mace da namiji, rana da wata, ruwa da iska, ko ruwa da wuta. Duk haka za ka yi ta yi. Biyu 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 ne, kowanne ka ɗauko biyu ne. In akwai fishi to da akwai farin ciki, akwai dogo, akwai gajere, akwai kakkaura, akwai siriri. Haka Allah da yi. Akwai mai hankali, akwai mahaukaci, akwai kyakkyawa, akwai mummuna. Wato kowanne yana da kishiya. Biyu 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 biyu. To me Kenan ba shi da kamar yadda Bahaushe yake cewa kowane masaki yana da abin da abokin birni, kowane allazi da nasu amanu. To amma da an ce banda ya ayyuhal ladina kafaru la ta'taru yau, ya ayyuhal ladina utul kitaba, su wayannan su ba su da amanu. A ai wani aishi allazina ne. In kuma kace allazina kaza za a ce to wannan za a nemo maka da yawa. Ya ayyuhal ladina, su da suke faɗa ɗin ya ayyuha suke cewa, don Alkurani babu ya ayyuha ladina wanda ba amanu ba. A suratul Nisa'i ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabl an nadmisa wujuhan fa narudda ala aqabiha aw lan alha kama la'anna asaba wa kana amrullahi mafa'ula. To sai kuma idan ka zo a suratul Tahrimi, ya ayyuhal ladina kafaru la ta'taru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. To saboda haka kenan in ka samu duk sanda ka samu wani abu guda ɗaya wanda ba shi da kishiya, to sai dai Allah guda ɗaya subhanahu wataala, shi kaɗai ne wahdahu la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. To ta kan haka ne zaka gane Allah shine guda ɗaya. Duk wanda kaga yana da wani makamanci, to wannan ya zama mumkini ne, abinda cewa ƙararre ne, yinsa aka yi. Duk wanda yake da aboki, to yinsa aka yi. Wanda kuma yake guda ɗaya ba shi da aboki, to wannan to ba yinsa aka yi ba, shine Allah subhanahu wataala. In ana samun tangarɗa a tsakanin iyali, kamar yanzu mutum yana da mata biyu ne, uku ne, huɗu ne, amma ya kasance a wajen guda ɗaya ba a samun jituwa, wajen guda ɗaya ba ya iya kusantar ta, ɗaya kawai daga cikinsu, amma sauran lafiya. Ko biyu ne a ɗaya ba lafiya, ko uku ne biyu lafiya ɗaya babu, to wannan shine ake cewa sammu. Ku gane wannan yana dama ne muku bayanin alamun sammu shine ya zama abu ɗaya. To in ya zama haka, to lallai ɗayar sammu aka yi tsakani, shine sammu na hana saduwa. To malamai sun yi bayani cewar babu wani sammu a duniya wanda ya ɓata rai irin wannan. Kana duba a tafsirin Ibn Kasir, aya ta 102 ko 103 da ɗaya, wata ma ta lishaɗin. To a ƙarƙashin wannan aya za ka samu wannan tafsiri, za ka samu hadisi na Ibn Munabbahi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasafa irin maganin irin wannan. To amma dai wannan da muke magana shine wayannan ayoyi guda uku, shine kwai ake samu, wato guda ɗaya ne shi wannan ai guda ɗaya ake rubuta ko bayan an ɓare shi sai a rubuta, sai a samu gashin ita wannan wacce ake samun tangarɗan da gashin ta za a yanka shi gida biyu kwan. Idan aka yanka uku ne ashe ƙwaya, duk kowane da za a wannan kwai ɗaya sai a rubuta wasa ma ba ne na habi ai. Wannan na biyu sai a rubuta wal arda farajana fa ni'mal mahidun. Wannan na uku din kuma sai a rubuta wannan kuma wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, sai a rubuta ɗaya. To shi wannan na farkon shine za ka ɗauka kai ka ci, kai namiji. Wannan na ƙarshen zaujen wanda akwai, za ga akwai kalmar zauj a ciki, to sai matar ta sha zauja sai ta ci. Wannan kuma ɗayan shi za ta raba shi da gashin kanta, sai ka ci rabi sai ta ci rabi. Insha Allah daga ran nan wannan matsalar ta kau kenan, mujarrabi. Shi ko wancan da suka faɗa shi kuma shi ne wanda ake yi na ganyen magarya, da za a samu ganyen magarya guda bakwai a dandaka, a karanta ayoyi Shi dai hadisin nan Ibn Munabbih abin da ya faɗa, ayatul kursi da kulhuwa da falakin nasi, wannan masu kulkulkul ne shine za a tofa cikin ruwa ɗin kafa bakwai, sannan kuma a ɗiba a sha sau uku, sauran kuma a yi wanka da shi kwana 7. To shi ma wannan ya ware kenan. Ko da yaushe mutane su zama masu bincike da kansu, ba wai sai in marar lafiya idan ya zo gunka, in ka yi wani abu wanda ya kasance bai samu lafiya ba a da, to ba za ka ce to yiginta ba, sai ka ci gaba da bincike mai yawa. Allah ta'ala ya sanadiyar wannan samun wannan din ma sanadiyarsa shine a Jidda na je zan da akwai wani makatabatul ma'amun, wani babban gun sai da littafi ne, amma saboda gurin ya bunƙasa, kasuwar ta bunƙasa, yanzu ya zama ɗan ƙarami. Shine sai na ga wani littafi an ce duk wanda ya sai wannan littafi kuma za a ba shi ɗaya kyauta a showroom ne haka. Sai na zaga, sai na je, sai na nemi, sai na ɗauko wani littafin, sai na saya. Da na saya sai na ga basu ban in ce ai kun ce in an sai ɗaya za a ba da ɗaya. Sai ce ai eh haka ne. Sai ya ɗauko sai ya bani. To a cikin ne na ga wannan matsalar ta tsakanin miji da mata ɗin da kuma hanyar da za a magance. A wannan littafin dai da suka bayar kyauta ɗin, sai na ga ashe wannan babban mai ba da fatawa na ƙasar Saudiya shi ya wallafa, Abdullahi bin Abdulaziz bin Baz shi ne wallafe shi. Fafirru ilallah ko ku tafi ku gaggawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ai zuwa neman yardarsa. Inni lakum min nadhirun mubin, ni ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni mai gargaɗi ne daga gare shi. Abin da ya sanar da ni na gargaɗi shi nake yi muku, aiki na kenan kawai. Ba da wani abu da zan iya wa wani idan yaƙi, illa kawai dai na isar da saƙo kawai. Kuma saƙon da nake isarwa a bayyane yake, ba wai wani abu ne a ɓoye kamar da kumbiya kumbiya ba. Wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akar, kar ku haɗa wani Allahn tare da Allah ku ce za ku bauta musu gabaki ɗaya. Ina ƙara nanata, inni lakum minhu nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne daga Allah subhanahu wata'ala kuma mai mabayyanin gargaɗi. Saboda ga abin da ake nufi kar a haɗa bautarsa ne gunki, ba wai annabin kuma waɗansu ce waɗansu sun mai da annabin gunki ba. Da ka ce Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan, Allah ina so ka gafarta mun zunubai, Allah waɗannan abubuwa da suke damun mu a wannan ƙasa Allah ka yaye mana. Wai in kace saboda alfarmar annabin nan sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo mana da wannan azumin, wanda ya zo mana da sallah, wanda wato a nan shine wai ka haɗa annabi sallallahu alaihi da Allah a bauta. Don saboda wannan uluhiyya ai shi sa suka rarraba tauhidin don su kafarta masu wannan, su kafarta masu wannan, su kafarta masu wannan a tsanaki. To in gai haka uluhiyya kenan, a ka haɗa bautar Allah da wani. Rububiyya ko shine in ka bewa wani aiki irin na Allah, to shi to kame da shi, shi kuma ar-rabbu. To kuma har yanzu akwai kuma tauhidul af'al was sifat. In ka biya wani siffa ko ka girmama wani ko ya kasance ka yabi wani, to nan ma ko kai farin ciki da wani, to nan ma wato ka ɗauki wata siffa ta Allah ka biya wani. Daga ba za ka yi farin ciki da kowa ba sai dai da Allah subhanahu wata'ala. Ba wani taro da za ka yi a duniyan nan wanda za ka yi farin ciki.
Musulmi sai dai ya farin ciki sau biyu a shekara, daga ranar ƙaramar sallah sai ranar babbar sallah. Daga sanan sai kai gum, sai dai kai ta bakin ciki, kai ta bakin ciki, sai wata rana ta dawo. Amma ka yi taro ana kasidu ana farin ciki da samuwar annabi, to wannan shirka ce. Kazalika, haka ma atal ladina min qabli. Wani abu wai ba wai ya tsaya ga mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Qurayshawa ba ko kafirai ba. Ma atal ladina min qabli, duk waɗanda, duk mutanen da suka zo a kafin su, su ma sun ƙaryata annabawansu, sun ƙaryata saƙon Allah. Duk irin wayannan maganganun su ma duk sun faɗa. Babu wani annabi da zai zo gurinsu illa ƙalu sahirun aw majnun, sai sun ce boka ne, mai tsafi ne, mahaukaci ne. Saboda haka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam aka taɓa gayawa irin waɗannan kalmomin ba. Mutanen annabawan da suka gabata su ma sun gayawa annabawansu haka. A tawa saubi. To kenan wasu sai ceniya suka yi kenan, wasiya suka yi a tsakaninsu. Idan waɗannan mutane sun ce da annabinsu da mahaukaci, boka ko matsafi, kuma sai su yi wa waɗanda za su zo bayansu, kuma idan an aiko muku annabi ku ce da shi haka, su ma su gaya wa wa'ancan haka abin yake. Allah ta'ala ya ce ba haka ba ne, balhun qaumun dago. Ba wata wasiya, kawai sun yi tarayya ne a kafirci, kawai sun yi tarayya ne kawai a taurin kai, a bata. Tunda su ma batattu ne, to wannan kalmar ce za ta zo musu, ba wai wasiya suka yi a tsakaninsu ba. Wannan mummunan halin shine ya haɗa su, balhun ƙaumin ɗagun. Saboda haka ya Rasulallah, ka yi naka, ka isar da saƙo, fata wala annu. Saboda haka ka rabu da su, kau da kanka. Amma an tabi malum, ba mai zargin ka, haka ne ko? To da sahabbai suka ji wannan aya, ya karanta musu, Allah ta'ala ya ce rabu da su, to fa sun ta kuka. Irin su Sayyidina Ali suna ganin cewa daga wannan aya kenan annabi ba zai sake cewa ufan ba illa sai azaba. Sai Allah ya saukar da wa zakir fa inna zikira tanfa'u, to sai suka ji daɗi. Kuma ba wai an tsaya kenan, za a ci gaba da yi musu wa'azi. Fa inna zikira tanfa'ul mumini, shi wa'azin tunasarwa zai amfani muminai, saboda haka a ci gaba da yi. Saboda haka mai yawa a wannan wa'azi da za a ci gaba da yi, wani ya ƙara imani, musamman dai idan mumini ne to zai ƙaru. To wannan shine ina jin ƙarshen ayoyin ku da aka ja. Harshe ba lokaci minti 2 ai ba zai yi. To saboda haka muna fata Allah, ina jin ba ma wani abu da ai mun ba da fa'ida ma, babbar fa'ida a tsakiya. An ba da fa'ida ƙwarai da gaske. A irin su suna da yawa irin waɗannan na kwai ɗin, akwai masu kwai bakwai bakwai ma. Ana iri iri ne, kowa da abin da zai ce a rubuta, kowa da abin da zai ce a rubuta. Wani ce a kwai na farko za a rubuta wannan aya, wannan karakata, tunda ba a rubuce kyau, sai dai kawai duk zai ɓaɓɓata lokaci, tunuwa tunuwa tunuwa. Ka kala a karakata ha litugurka ahalaha laqad ji'ta shay'an imra. An ce za a rubuta wannan. To akwai qala haza rahmatun min rabbi fa iza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkan wa kana wa'du rabbi haqqan.
Na biyu ana iya rubuta wannan. Wani kuma suna cewa ana iya rubuta idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa, akwai na uku kenan. Qala Musa ma ji'tum bihi sai inna la sayubdiluhu inna la to na an dai ji guda huɗu ko. Qala Musa ma ji'tum bihi sir inna la sayubdiluhu inna la yuslu amal mufsidi. To daga baya kuma kawo uku, in dai ka riƙe hudun nan shi kenan. Ai wa'yansu sun ɗauka ko. To Allah subhanahu wataala ya sa abin da makaranta daidai, Allah ya ba mu lada.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.